وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم من ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda a yau Lahadi muna karatu ne cikin wannan littafi na Adda'u wad-Dawa'u ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wanda ya rasu hijira na shekara 751, da fatan Allah Maɗaukaki ya ji kanshi da rahama. Kamar yadda satin da ya gabata muka tsaya shafi na 275 a cikin wannan littafi, wanda Malam yake kawo muna illoli na al'ishqu suwar, shine son wani abu, zuciyar ɗan adam ta maƙalu da soyayyar wani abu wanda zai ma abun makauniyar soyayya, ya zama da tunanin shi da aikin shi da lokacin shi duk ya baiwa wannan abun, yana shiga ne shi ma cikin nau'uka na bauta, domin Allah Maɗaukakin sarki ya halicci bawa ne saboda bawa ya kaɗaita Allah a cikin soyayya, ya zamanto Ubangiji ya fifita a wajen so sama da komai, ya zama son komai yana bin son Allah Maɗaukakin sarki ne, baya fifita soyayyar wani ko wata ko wani abu akan soyayyar mahaliccin shi. So daga ciki ya kawo muna illoli da yawa wanda shi mai irin wannan soyayya zai iya gamuwa da shi hatta a cikin rayuwar shi ta wannan duniya, wanda in bai hankalta ba, ba zai iya gane waɗannan matsaloli da suke tattare da shi ba sai bayan lokaci ya ƙure mishi. So don haka bayan ya jero su sai yake cewa fa'alal aqili alla yuhakkima ala nafsihi ishqa suwari. Yace so don haka yana ga mai hankali kar ya bijiro ma kansa ko ya baiwa kansa wata ƙofa ta soyayyar wani abu da zai mallaki zuciyarsa, li alla yu'addiyahu dhalika ila hadhihi al-mafasid, don kada wannan soyayyar ta kai shi zuwa ga wayannan Illoli da aka ambata, au akthariha, ko ma ya gamu da illolin da suka fi wanda aka lissafto aka ƙirga a cikin wannan littafi, au ba'dha, ko ya gamu da wasu cikin illolin. Yace faman fa'ala dhalika, wanda kuma duk ya aikata haka, bi ma'ana ya jefa kansa zuwa ga wannan illa ɗin, fa huwa al-mufarritu bi nafsihi, to wannan shine ya hallakar da kansa, al-mugharriru biha, shine wanda ya rudi kansa. Fa idza halakat fa huwa alladhi ahlakaha, ya ce idan ransa ya halaka to shine wanda ya halakar da wannan ran nashi. Saboda a baya ba mu labarin da yawan mutane wanda a sababin son wani abu suka hallaka, ba a sababin son Allah mahaliccinsu ba, a dalilin wani abu suka hallakar da rayukansu. So shine ce wanda ya jefa kansa zuwa ga haka, so wannan shi ya hallakar da kansa kuma ya ruɗi kan. Falaula takraruhu an-nazara ila wajhi ma'shuqihi, ya ce in ba don wanda ya ga abin da yake so ko ya ga wata da yake so ya sake maimaita kwanko magani zuwa gare ta ba, wa tama'ahu fi wisalihi, sannan kuma ya sanya rai wajen samun wannan abin da ya gani din, lam ya tamakkan ishquhu min qalbihi, ya ce da son wannan abun bai zauna a zuciyar shi ba. Bi ma'ana dukkan wani da ya soyayya da wata ya fada cikin fitina na irin wayannan, to a karon farko gani ne ko kuma jin labari, sai shi kuma ya riƙe abun a zuciyan shi ya kwankoma shi har ya fada cikin wannan fitina. Ya ce fa inna awwala asbabil ishqi, domin farkon abin da yake jawo wani ya fada cikin irin wannan so na laifi, ya ce al-istihsanu, shine ƙawata wa rai. Lokacin da ya ga wata ko ta ga wani sai ya ƙawata wa ran shi, ya gaya wa ran shi cewa wannan abin ya yi mishi kyau ko ya burge shi ko siffa kaza ta yi mishi. So daga lokacin ne mafarin wannan fitina da zai fada ciki. Yace sawa'un tawallada an nazarin aw istima' aw sama'in, ya ce duk ɗaya ne ya faru ta hanyar kallo ne, bi ma'ana ganin ta yayi daga nan sai ya ta suranta ma ran shi, ko kuma labarin ta ya ji daga nan sai ya ta suranta wa ran shi. Fa in lam yuqarinhu tama'un fil wisali wa qaranahu al-iyasu min dhalika lam yahduth lahu al-ishqu. Yace da zai ga wata ko ya ji labarin sai kuma bai haɗa wannan ganin da ya yi ko jin labarin da ya yi da sanya rai akan abin ba, bai sa kwaɗayin shi a kai ba, sai ma ya cire rai, da yana ganinta sai ya cire rai, ko kuma da ya ji labari sai ya cire rai. Ya ce to da wannan fitina ta ishqus suwar da bata faru da shi ba, da wannan fitinar bata faru da shi ba. Bi ma'ana dukkan wanda ya fada cikin irin fitintunun da ya lissafta muna a baya, wanda ya ba mu wasu ma sukan kai ga kaji an kashe ita wacce ake so ɗin saboda wahalhalun da ya a rayuwa a kanta, daga ƙarshe ta kishi ta koma ta ba da soyayyarta ga wani, wani sai ya kashe ta, ko kuma ita ta hallakar da shi a bisa dalilai da yawa. Ya ce to da ba don ya sanya rai a hakan ba, ya ce to da wannan ishq ɗin bai faru da shi ba. Ya ce fa in lam yuqarinhu tama'un fil wisali wa qaranahu al-iyasu min dhalika lam yahdith lahu al-ishq. Fa in iqtarana bihi at-tama' fasarafahu an fikrihi. Yace haka kuma da mutum zai ga wata yana gani sai ya ga ta yi mishi, ko kuma wata ta ga wani ta ji yayi, amma kuma sai ya kau da kansa ya cire tunanin daga cikin zuciyansa.
Walam yashghal qalbahu bihi, bai shagaltar da zuciyan shi yayi ta tunawa yana ƙunƙumawa ba. Lam yahduth lahu dhalika, ya ce shi ma da bai fada cikin wancan fitina ba. Bi ma'ana ba da ya gani yana so shikenan sai ya fada cikin fitinar ba, a'a, sai da ya riƙe abun a zuciyar shi, ya shagaltar da zuciyar shi wajen tunani a kai. Ya ce fa in atala ma fi mahasin, ce haka wanda ya gani sai kuma ya ci gaba da tunani har ma ya tsawaita tunani a kai, yana ƙawata ma ran shi kyan wannan abin da ya gani ɗin na wanda yake so. Ya ce wa ƙaranahu khawfu ma huwa akbaru indahu min ladhati wisalihi, amma kuma sai ya gamu da jin tsoron wani abun da ya fi girman abin da yake son samu. Ya ga wata yana so, sai kuma wani jin tsoro ya faɗo mishi a cikin ransa, wanda jin tsoron ya fi ƙarfin wannan soyayya da yake ma ita waccan ɗin. Sai ce imma khawfun diniyun, jin tsoron kuma yana iya zamantowa kala biyu ne, ko dai jin tsoro na addini ko kuma jin tsoro na duniya. Kowanne yana iya kawar da mutum daga fitintinun faɗawa cikin alfasha ko wahalhalun rayuwa na faɗawa cikin soyayya wacce take ɗauke da masifa. Idan ka ga mutum ya faɗa ɗaya daga cikin waɗannan fitintinun, to bayan ya sa rai ya shagaltar da zuciyar shi a kai, kuma an rasa wani tsoron da yake a cikin zuciyar shi. Wanda wannan yake nuna muna daga cikin hikima na Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci tsoro ya sanya wa ɗan adam. Tsoro yana baiwa mutum kariya daga waɗansu fitintinu, tsoron addini ko kuma tsoro na abin da ya shafi rayuwar duniya. So da yawa yawa wanda wasu suna son aikata wasu laifuffuka, amma kuma tsoron addini ya hana su yi, sai suka zauna lafiya kuma suka samu lada a kai. Haka kuma sau da yawa wasu suna son aikata wasu laifuffuka, amma tsoron wani wahala ko wata fitina ta duniya ba ta lahira ba, sai ta sa ba su aikata laifin ba suka bar shi, kuma su ma sai suka zauna lafiya ba su faɗa cikin wannan fitina ɗin ba. So ashe shi kansa tsoro yana daga cikin hikimomi na Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya wa ɗan adam shi. Shi yasa nan sai Malam yake kawo muna, ko da mutum ya kwaɗaitar da ran shi kan wata soyayyar da za ta jefa sa cikin halaka da fitina, ya ce to amma fa in yana da janibin tsoro kuma janibin tsoronsa ya zama mai ƙarfi, to zai iya samun kariya daga wannan fitina ɗin, ba zai faɗa a cikinta ba. Tsoron kuma kowane ɓangare ya samu zai zamanto alkhairi gare shi, sai dai ɗaya yana fin ɗaya zamantowa alkhairi. Tsoro wanda yake na addini in ya hana mutum faɗawa cikin fitina, to shi alkhairinsa yana da yawa, domin Allah Maɗaukakin Sarki zai baka lada akan barin wannan laifi da ka yi, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai canza maka wannan abun da ka so ɗin na fitina saboda ka ji wani daɗi na rayuwar duniya da shi, sai ka haƙura da shi, to kuma Allah zai baka abin da ya fi sa alkhairi ko a nan duniya ɗin har kuma zuwa lahira. To shi sai ya zama zai zo maka da alkhairat masu yawa. Shi kuma idan ka bar abu saboda tsoro ta rayuwar duniya, to ko da babu lada akan barin da ka yi, to amma kuma ka kuɓuta daga faɗawa cikin wannan fitina ɗin. So shi ne ce imma khawfun dini, idan tsoro na addini ne ya kama mutum, yana iya barin wannan abin ko da da ya sa rai ya himmantu wajen zai faɗa cikin wancan soyayya ɗin. Ya ce ka dukhulin nari, Tsoron shiga wuta. Wani sai tsoron wutar Allah Maɗaukakin Sarki ta kama shi, so daga nan kuma sai ya fasa. So shikenan zai kuɓuta a duniya da kuma lahira. Wa ghadabil jabbari, ko tsoron fushin Allah, kar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi da mutum. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya fushi da bawa, so bawa yakan gamu da wahala a dukkan rayuwansa. Zai wahala a rayuwar shi ta duniya saboda duk ababen da zai yi zai zama babu albarka a cikinsu. Sai dai ya wahala kan waɗannan ababe. Haka kuma rayuwarsa ta barzakh da ta tashi alkiyama. So in ya ji tsoron fushin Allah Maɗaukakin Sarki ya bar wannan soyayya da yake son ya shiga ta alfasha, shi ma sai ya zamanto ya kuɓuta. Wa ihtiqabil auzari, ko kuma ya ji tsoron tara zunubai saboda illar da zunubi take haifarwa a rayuwar bawa. Kathratu dhunub suna hana mutum kwanciyar hankali ko da ya mallaki ababen jin daɗin rayuwa na duniya baki ɗaya, na mulki da dukiya, da zunubi yana hana mutum samun salamatu sadar, jin daɗi cikin zuciyarsa, cikin kirjinsa, sai ya ji kunci da damuwa da ɓacin rai ko da ba abin da ya same shi. Shi yasa Annabi sallama ya koyar da mu cikin du'aul istiftah, addu'an buɗe sallah, addu'an da yake Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Daga ciki yake cewa aghsilni bil ma'i wal thalji wal barad, ka wanke ni da kankara da ruwan sanyi da snow. Me yasa ake neman wankewa da abu mai sanyi? Inda dotti ne irin na nan duniya, in an wanke shi da ruwan zafi ya fi fita. Amma shi dotti na zunubi da abu mai sanyi ake buƙatan wanke shi, saboda shi yana ƙuna kamar wuta kuma yana ƙona zuciya ne. Sai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya wanke shi da abu mai sanyi, sai mutum ya samu sanyi daga wannan zafi na zunubai da suke ƙona zuciyar shi, suke hana shi samun jin daɗin ruhi. To shine cewa ihtiqabil auzari. Wa ghalaba hadha al-khawfu ala dhalika at-tama'i wal fikr. Yace kuma nan ma idan shi wannan tsoron ya zama shi ya rinjaya akan kwaɗayin da ya saka da tunanin da ya ƙwallafa ma zuciyar shi na wancan abin da ya gani. Ta ga wani ko ya ga wata ya ƙwallafa rai, sai kuma tsoron wayannan ababe da aka ƙirga na diniya sai ya kama shi. Idan tsoron ya zama ya yi ƙaranci, so wancan kwaɗayin ya fi tsoron ƙarfi, zai take tsoron ya je ya faɗa ma wannan abin da zai jefa sa cikin fitina da hallaka. So ya danganci daidai ƙarfin tsoron ne da kuma ƙarfin kwaɗayin zuciyar shi. Ya ce lam yahdith lahu dhalika al-ishqu. In dai tsoron shi ya fi ƙarfi, to shi kenan shi ma wannan ya kuɓuta, wannan al-ishq, fitina ta wannan soyayya, shi ma ba za ta kama shi ba, ba zai fada cikin wanda za su wahala a kanta ba. Fa in fatahu hadha al-khawfu faqaranahu khawfun dunyawiyyun. Yace idan kuma mutum ya zama ya rasa tsoron addini, la'alla saboda bai san addinin ba, la'alla saboda nisa da tunatarwa da faɗakarwa da ya yi, saboda shi tunatarwa kaman ban ruwa ne ga shuka, bayi ne ga shuka. Duk lokacin da zuciya take yawan samun shi, to zuciyar tana yawan rayuwa. Kaman caji ne na batiri na waya ko na wani abu da za ka yi recharging nashi. Duk lokacin da ya daɗe ba a sa shi a caji ɗin ba, sai ka ga ya sauka, yana ta sauka har ya ƙare. Idan aka sake mayar da shi sai ya ƙara recharging. Shi yasa Manzo Allah sallama ya gaya wa sahabbansa da za su iya dawwama akan halin da suke a lokacin da suke gaban shi yake musu wa'azi. A lokacin suna jin kaman ga Wuta a bakin ƙofa kamar ga aljanna. Amma mutum ya tafi cikin shugullolinsa ta rayuwa, kasuwanci, harka da iyalai, sai cajin ya dinga sauka, sai imanin ya zama ya ragu. Sai ce da za su iya dawwama akan wannan halin, da mala'iku ma za su yi musafaha da su, za su na ba su hannu suna gaisawa. Sadaka sai ya nuna tunatarwa shine abin da yake rayar da zukata, saboda ita zuciya ko shi ruhi baya amfana da abinci da ɗan adam yake ci na nan duniya wanda gangan jiki yake rayuwa da shi, irin hatsi, kayan itace da duk sauran abin da gangan jiki yake more rayuwa da shi, yake sa gangan jiki ya yi lafiya, ya yi kyau. Shi ruhi baya kyau saboda wannan, saboda mafitan inda ya fito daban, inda gangan jiki ya fito daban. Gangan jiki daga ƙasa aka yi shi, sai kuma aka ƙaddara mishi ababen rayuwan shi duka daga ƙasa ne. Shi kuma ruhi ana zuwa da shi ne daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki, a busawa ɗan adam. So don haka baya rayuwa da ababen da suke da alaƙa da ƙasa, kayan hatsi da kayan marmari da sauransu, baya raya ruhi. Shi abin da ruhi ke rayuwa da shi, shi ma yana zuwa ne daga can inda ruhin ta zo, shine wahayin Allah, maganganu na manzo Allah sallama. So lokacin da suke shiga cikin zuciya, to shine kamar yadda gangan jiki yake samun abinci sai ya rayu, yayi yabanya mai kyau. So haka shi ma ruhi in yana samun wahayi sai ya rayu, yayi yabanya mai kyau. Shi yasa aikin alkhairi ko da mai wahala ne a nan duniya, in mutum yayi yana samun jin daɗi da nitsuwa da shi, saboda ruhi ne yake samun wannan jin daɗi. Kamar azumi, za ka ga bayan Allah cikin Ramadana ba ci ba sha, amma kuma ana jin daɗin wannan rayuwa ɗin, saboda rayuwa ce wacce take ana raya ruhi da ita. So don haka ya ce in mutum bai samu wancan tsoro na addini ba, ya rasa dalilan shi ko ɗaya, amma sai ya gamu da tsoro na duniya, ka khawfi itilafi nafsihi, zai shiga cikin wancan soyayya sai kuma ya ji tsoron kar ya hallakar da ransa a wajen wannan soyayya ta alfasha da zai zakewa. Au malihi, ko kuma ya ji tsoron dukiyarsa, ya buga lissafin abin da zai kashe, sosai ya janye. Au dhahabi jahihi wa suquti martabatihi, ko kuma ya ji tsoron zubewan mutuncin shi da faduwar darajar shi, nan ma sai ya bari. Inda nasi ya ji tsoron faduwar mutuncinsa a wurin mutane sai ya bari. So duk zai kuɓuta daga waɗannan fitintinu na sharri. Kuma wannan tsoron da ya ji duk ko da bai da lada a kan shi, amma kuma tsoron ya kuɓutar da shi daga fadawa cikin wancan fitina. Wa suqutihi min aini man ya'izzu alaihi, ko ya ji tsoron cewa shi fa mutum ne da ana darajanta shi, ko yana ganin sa wane wane, shine sarki, shine jagora, shine babba, sai ce kai, in ya shiga cikin wannan harkan kowa zai sani, sannan in an sani kuma ba za a gan shi da mutuncin da yake samu da daraja, zai rasa, sai ya bari. To wannan tsoron shi ma ya taimake shi, ya kuɓutar da shi daga wannan fitina. Wa ghalaba hadha al-khawfu li da'i al-ishqi, ya ce idan tsoron fa yayi rinjaye akan ita waccan soyayya, abin da ke ɗaukan shi zuwa ga wancan soyayyan, in tsoron yayi rinjaye da fa'ahu, sai ya tunkuɗe mishi wancan soyayya mai cutarwa. So kenan dukkan wanda zaka ga ya faɗa cikin irin wancan soye-soye na fitintinu, to fa ya rasa waɗannan dukkan nau'ukan tsoro ɗin ne. Ya rasa tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ya rasa tsoron shiga wuta, ya rasa tsoron tara zunubai, kuma baya tsoron komai a duniya, bai tsoron zubewan mutunci, bai tsoron faɗuwar darajan shi, duk waɗannan tsoron bai da su.
Ko kuma in yana da su ma sun yi ƙaranci sosai ta yadda ba za su iya bashi kariya ba. So kaga kuma wannan akwai alamar rashin alkhairi a tattare da mutum. Ya zama bayan nau'ukan tsoro na lahira duk baka da su, kuma a duniya ma a ce baka tsoron mutuncinka ko a gidanka ko a makwabta ko a surukai ko a sannan haka sai fada cikin wannan fitina ta neman mata gadan-gadan, saboda duk ya rasa wayannan tsoro. To kuma tabbas fitintunun da aka ƙirga a baya za su same shi. Rayuwar shi ta duniya ya sayar da jin daɗinta. Haka kuma abin da zai biyo baya sai ya zama min babi aula. Ya ce wa kazalika idza khafa min fawati mahbubin huwa ahabbu ilaihi wa anfa'u lahu min dhalika al-ma'shuqi. Yace haka kuma abu na uku, bayan tsoro ta addini, tsoro ta duniya, in ma ba wannan ba, ya ce wani kuma zai ji tsoron akwai wani abin da yake so wanda ya fi son wannan abun akan wannan alfasha da zai zakkewa. Sannan haka sai ya zaɓi wancan soyayyar akan wannan abin da zai zo masa. Watakila wani matsayi ne za a bashi, amma ya san da an ji cewa wannan shine ɗabi'arsa neman mata, to za a hana shi. Ko kuma ya san cewa in matan shi ta ji labari za ta tsallake ta bar mishi yaran shi. To yanzu sai ya zaɓi zama da uwar gida ko kuma wancan matsayi da yake sa ran zai samu, sai ya zaɓe shi, don haka sai ya haƙura da wannan. Abin da ya sa Malam yake kawo muna waɗannan magana akan tsoro guda biyu da kuma son wani abu sama da abin da kake so, saboda su ne ƙawa'id da suke sa mutum ya samu nasara ko ya samu rabauta a lahira. Ya samu rabauta a lahira. Shi yasa a cikin Alƙur'ani mai girma za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki sai ya haɗa ababen dukkansu. A wasu wurare Allah tsoratarwa yake yi, saboda tsoron zai iya saka ka bar abin da za ka faɗa cikin fitina ta rayuwar lahira. A wasu wuraren kuma sai mu ga Allah kwaɗaitarwa yake yi, saboda in ya zama ka fi son wancan abun akan wannan abin da za ka zakewa wanda aka hana ka, to sai ka ga ka zaɓi wancan na lahira ɗin. Kowane nau'in halitta ne da kai mafi rinjaye. Wani shi yana duba ababen da yake so, wanne ne ya fi so mafi girma, to da ya rasa shi sai ya haƙura da ƙaramin abin da yake so. Wani kuma abin da zai faɗa cikin fitina sai ya tsorace shi sai ya bari. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake tsoratar da mu dukkansu. So makasudin manufan shine in akwai wani abu da kake so a duniya har za ka iya haƙura da ɗayan abin da kake son saboda ka fi son wannan kar ka rasa shi. To ai Allah Maɗaukakin Sarki shi ya fi cancantan ka haƙura da duk wata soyayya inda za ka rasa Allah Maɗaukakin Sarki akan wancan soyayya ɗin. Shi ne ya fi cancanta. So shi yasa sai kawo muna na uku ɗin cewa in aka rasa wa'yancan, to wani za ka samu akwai abin da yake so kuma ya fi son abin akan ita wannan alfashan, don haka sai ya haƙura da alfashan don tabbatar da wancan abin da yake so. Ya ce wanda fa anhu ishku, to shi ma sai ka ga wannan soyayya ta bar shi, ta kore daga gare shi. Fa inin tafa zalika kulluhu, ya ce amma fa in dukkan waɗannan ababen aka rasa su a wajen mutum, wa ghalabat mahabbatul ma'shuqi lidhalika, ko kuma soyayya da yake ma wannan alfashan ta rinjayi dukkan waɗannan ababen, ta rinjayi tsoron shi ga Allah, tsoron shi ga wuta, tsoron shi ga wasu ababe na rayuwar duniya, kuma ya zama babu wani abu da shi ya ga rasa shi zai iya sa shi ya bar wannan soyayyar. Ya ce in jazaba ilaihi alqalbu, to a nan zuciya sai ta karkata zuwa ga wancan soyayyan bil kulliyati, gaba ɗayan zuciyar mutum sai ta koma harkan shi kenan. Wa malat ilaihi nafsu kullal maili, sai rai ya karkata zuwa ga wancan abin dukkan karkata. Shi yasa wani sai kaga hidimarsa kenan a rayuwa, Mafi girman bukatansa kenan a rayuwa. Ishqus suwar, neman mata. Shi shine babban target nashi da yake son ya cimma a rayuwar da ya yi. Shine babban abin da ya plan a kai. Mala ya kawo mana wayannan ababe dukkaninsu tun daga babukan baya, illoli, illoli, illoli na wayannan ababe. Saboda ya zamanto rayuwarka kana da wani target a kanta, kamar yadda duk abin da za ka yi a duniya za ka ga akwai manufar da ya sa kake yi. Idan makaranta mutum ya je zai shiga, zai so ya san shekara nawa zai gama makarantar nan. Me yasa shi ya shigo makarantar nan? In ya gama akwai certificate da yake so ya samu ko? Duk ababen da kake a rayuwa haka ne. To ita rayuwar kanta me target naka a kanta, ita rayuwar da kake din daga farkonta zuwa ƙarshe me target? So iya ɗaukakar ranka, iya girman ranka, to shine iya girman target naka. Iya ƙasƙancin ranka kuma shine iya ƙasƙancin manufanka. Wani shi manufansa kenan a rayuwa kawai ya biya sha'awansa, shi kenan, banda shi bai da wani plan babba. Wani kuma wasu ababe na rayuwar duniya, plan nasa kawai ya tara dukiya, plan nasa kawai ya yi kaza kaza. So gwargwadon matsayi. Wani kuma target nashi shine ya zamanto cikin wayanda Allah ya ce ula'ikal muqarrabun, su ne makusanta, as-sabiqun as-sabiqun. Shi kuma abin da ya zo target nasa kenan a rayuwa, sai ya zamanto cikin wayanda za su fita da first class a ranar alkiyama. Idan aka baiwa mutum certificate na rayuwan shi. So wannan shine abin da yake kawo mana. So amma kamar yadda muka sani a uslubin Ibn al-Qayyim, duk lokacin da zai yi raddi ko ya faɗi illolin wani abu, to in akwai wasu maganganun da suke akasin nashi zai sake kawo su. Ko da raddi yake akan wasu ma'abuta aƙidu, to su ma zai kawo dalilansu. Zai kawo dukkan dalilansu kuma zai fidda dalilin a fili. In akwai abin da bai fito maka ba, zai ƙara haskaka maka ka gane dalilin da suka dogara da shi. Sannan in ya so sai ya zo ya sake maka jawabi akan rauni da illan dalilinsu. So don haka a nan ma sai ya ce fa'in ƙila, idan aka ce qad zakartum afatil ishki wa madarrahu, idan aka ce kuna ta ambaton illolin soyayya da cutarwan da ke cikinsa, wa mafasidahu, da ɓarnan da ke cikinsa, fahalla zakartum manafi'ahu wa fawa'idahu, to me yasa ba za ku ambato amfaninsa wa fawa'idahu da fa'idodinsa? Saboda wasu cikin rubuce-rubucensu sun ambaci haka cikin littattafansu. Shi kuma makaranci ne akthari, kowane fanni za ka samu ya yi dogon karatu a cikin shi. In akwai rubutu a kai zai yi raddi a kai. So shi yasa a nan zai kawo mana maganganun wasu malamai da suke ta malaman, ko wasu ba na addini ba, wasu ma philosophers ne, sun kawo maganganu akan fa'idodin shi da amfaninsu. To zai kawo su ma abin da suka faɗa, sannan kuma sai ya zo ya warware shubuhohinsu. So shi ne ce idan aka tambayi haka, menene fa'idar, menene amfanin, me yasa bai kawo ba, ya ta kawo illolin da matsalolin da ke ciki. Sai ce to min jumlatiha, yana daga cikin abin da su masu ba da fa'idan suka tattara na fa'idodin, suka ce riqqatu tab'i, suka ce ita soyayya tana sanya riqqatu tab'i, shine taushin ɗabi'a, wai mutum yana zamantowa mai sanyin hali. Wa tarwihun nafsi, da kuma zama a cikin jin daɗin rai, wa khiffatuha, da rashin nauyin rai, bi ma'ana rashin damuwa, saboda ya cire duk wani babban plan a rayuwan shi, shi dai kawai ya je ya biya bukatan shi. Wa zawalu thiqaliha wa riyadatuha, da kuma gushewan nauyin rai, bai da matsaloli masu nauyi a ransa. Wa hamluha ala makarimil akhlaqi, sannan yana sa rai ya zamanto yana da ɗabi'u na karamci, bi ma'ana yawan kyauta ko? Bi ma'ana yawan masu soyayya za ka same su suna da yawan kyauta, wacce suke so duk abin da ta ce kawo za su kawo.
In bai da shi ma ya san duk inda zai je ya shiga ya nemo ya kawo. Mina shaja'ati, sannan da jarunta, duk abin da zai tsaya mata zai tsaya, ko da ga wanda ya fi ƙarfin shi ne, to za ka same shi sai ya tsaya in dai akan wacce yake so ne, zai nuna iyakan jaruntansa. Wal ƙarami, haka zai nuna karamci ko akan duk wanda yake tare da ita, ƙani ko suriki ko wa ko kaza, zai kyautata mishi. Wal muru'ati, da kuma kame kansa a wajen waɗanda yake nema. Wa riqqatil hashiya, da kuma tausasan halaye. Wa lutufil janibi, da kuma tausayawa, zai nuna tausayawa zuwa ga waɗanda yake nema. Wa qad qila li Yahya bin Mu'adh ar-Razi, ya ce an ce da wani cikin magabata Yahya bin Mu'adh ar-Razi, inna ibnaka qad ashika fulanatan. Aka ce da shi an ga ɗanka yana soyayya da wance. Faƙala, sai ya ce, alhamdulillahi alladhi sayyarahu ila tab'il adami. Ci godiya tabbata ga Allah da ya mai da shi zuwa ga ɗabi'an ɗan adam. Domin Allah ne ya ce zuyyina linnasi hubbu sha'awati minan nisa'i, kaga linnasi aka ce kenan, sai ya ce ɗansa ya zamanto al'insan, mutum. So don haka ya koma zuwa ga ɗabi'an ɗan adam kenan. Wa qala ba'dhum, wani cikin malamai suka ce al'ishku dawa'u af'idatil ƙarami, da'un ne ba dawa ba, da'u af'idatil ƙarami. Suka ce wai shi soyayya cuta ce da take kama zuciyan masu karamci, bi ma'ana masu iya kyauta. Marowaci baya iyawa, saboda ba a yin ta da mako, in za a yi kuma dole sai an fidda kyauta zuwa ga wayanda ake so. So ba ta kama zuciyar marowata. Wa qala ghayruhum al-ishqu la yuslahu illa li dhi muru'atin zahira. Suka ce wai ita soyayya ba ta yiwuwa sai ga wanda yake da muru'a zahira, wanda yake da ɗabi'u waɗanda suke zahira na fili na kyautatawa. In ba haka ba, ba zai samu shiga ba. Wa khaliqatin zahira, da ɗabi'a wacce take tsarkakakkiya. Aw ladhi lisanin fadil, ko kuma ga mutumin da yake mai zaƙin harshe, bi ma'ana wanda ya iya magana ko wanda ya iya zance. Wanda bai iya zance ba sai a ce ba zai iya ba, wanda ya iya zance shine zai iya. Au ihsanin kamilin, ko wanda ya iya kyautatawa, cikakken kyautatawa, so shine zai iya. Aw lidhi adabin bari', ko kuma wanda yake da ɗabi'u na gari. Wa hasabin nasi', ko wanda yake da dangantaka, bi ma'ana ɗan ƙasa kenan ko, sai su ce ɗan cirani shi ma baya yi, dole sai ɗan ƙasa. Sai na kawo maganganun da suke kawowa wanda la'alla za ka yi karo da wasu a cikin littafi. Wa qala al-akhar, wani ya ce al-ishqu yushajji'u al-janan al-jabani. Shi soyayya yana saka jaruntan zuciya, yana sa zuciyar mutum ya zamanto yana da jarunta, saboda zai shiga fage ne da zai iya gamuwa da wayanda suka fi shi matsayi, wayanda suka fi shi wadata. To amma in an jarabce shi da wannan, sai kaga yana ta shi ma iya nasa gwagwarmaya ɗin. Wa yusaffi dhihnal ghabi, suka ce kuma yana tsaftace ko tsarkake hankalin mutumin da yake wawa, wanda yake mai wauta. In ya shiga ciki to sai kaga dole shi ma zai zama ɗan gaye, dole zai zamanto shi ma yana ƙoƙarin kamewa. Wa yusakki kaffal bakhil, yana saka mai rowa idan ya shiga sai ya zamanto mai kyauta. In da bai saba iya fitarwa ya bayar ba, to in ya shiga wannan fagen suka ce dole zai koyi yadda ake bayarwa. Wa yudhillu izzatal muluki, suka ce kuma yana kaskantar da girman kan sarakuna. Duk girman kan sarki in zai yi, to dole zai harka da ƙanana 'yan kawali ko, sannan kuma dole zai zubar da kanshi a wajen wacce yake nema ɗin. Wa yusakkinu nawafir al-akhlaqi, sannan kuma yana natsar da ɗabi'u waɗanda suke na hayaniya, dole mutum ya ƙanƙan da kanshi. Wa huwa anisu man la anisa lahu, shine abokin ɗebe kewan wanda ba shi da abokin ɗebe kewa. In baka da aikin yi, suka ce to sai ka kama Wancan wa jalisu man la jalisa lahu shine abokin zaman wanda ba shi da abokin zama. Baka da abokin zama, baka masallaci, baka kasuwa, baka shago, baka da kaza, to ka kama wancan zaka samu aikin yi. Wakala akhar, wani cikin su yake cewa al-ishqu yuzilu al-athqala wa yulattifu ruha. Yace soyayya yana kawar da duk damuwoyin da suke cikin rai, ya sanya ruhi yayi daɗi, wa yusaffi kadar al-qalbi, ya cire duk wani matsaloli da suke cikin zuciya, wa yujibul irtiyahu li af'alil crime, kuma yana janyo ya sabbaba irin ɗabi'u na karamci, shine kyauta. Kama kala sha'irun, kama sha'ir, kama yadda mawaƙi yake cewa sayahliku fid dunya shafiqun alaikum idza ghalahu min hadithil hubbi ghailu. Sayahliku fid dunya shafiqun alaikum, ya ce su mata wanda yake mai tsananin, bi ma'ana wanda yake soyayya mai tsananin tausayi gare su, duk wacce ya gani yana so zai bi ta, zai mata saye-saye, zai mata kyauta, ya ce zai halaka tun a nan duniya. Idza ghalahu min hadithil hubbi ghailuhu, idan ya zamanto yana samun sabbin soyayya wacce su za su misa kisan mummuke, yau in ya ga wannan gobe ga wata tafi ta ko sai sake komawa, jibi sai sake ganin wata tafi ta, ba za a kare masu kyau din ba, to shi kuma ba zai kare wahala ba. So ƙarshe wannan soyayya ita za ta masa kisan mummuke, duk wani abun da zai a duniya ba zai samu time yayi ba, finally sai ya zamanto ya kare a wannan harkan kawai. Karimun yamitu sirra hatta ka annahu idza istafhamuhu an hadithika jahilu. Yace kuma zaka same shi shi karimun ne, mai karamci ne. Me yasa? Yumitu sirra, saboda yana ɓoye sirri. Duk wacce zai da ita to ba zai ba da labari a kanta ba ko? Hatta ka annahu, har kamar ka ce idza stafhamuhu, ko da za a zo ne a tambaye shi a ce ni kan ya wance ya wance, an hadithika jahilu, shi da wanda bai san labarin ta ba duk ɗaya, ba zai ce ai kaza kaza ba, a'a shi yana da sirri a wajen abin da yayi. Yawaddu bi an yusammi saqiman la'allaha idza sami'at anhu bi shakwa turasilu. Yace zaka samu har yana fatan yayi rashin lafiya wai don saboda ta samu labari ta zo gaishe shi cewa ba shi da lafiya, ko kuma ta aiko mishi da saƙon gaisuwa cewa ba shi da lafiya, har yana fatan yayi rashin lafiya. Wa ya'tazu lil ma'rufi fi talabil ula lituhmadu yawman inda Laila shama'ilu. Yace kuma zaka same shi yana zabura zuwa ga duk wani aikin da za a ce aiki ne na gari, aikin taimako ne, fi talabil ula, saboda neman ɗaukaka, lituhmadu yawman inda Laila, wai saboda in an je wajen Laila ita wacce yake so din a dinga yabon shi, a ce ai shine mai gina kaza, ai da shi aka yi aikin kaza. So shi a nan yake ƙoƙari sai ya zabura, ka same shi mai ƙwazo ne wajen ayyukan alkhairi saboda a yabe shi wajen wayanda yake nema. Sai ce fal ishqu yahmilu ala makarimil akhlaqi. Don haka wancan marubutan sai suka ce ita soyayya tana ɗaukan mutum dole ya ɗabi'u kyawawa ko ya yi jarunta, ya yi kyauta, ya yi ababe a cikin anguwa wanda za a ce a shi ya taimaki kaza, shi ya yi kaza, saboda ya samu matsayi a wajen wayanda yake nema. Wa qala ba'dul hukama, wani cikin masu hikima yake cewa al-ishqu yurawwidu nafsa, soyayya yakan yi training na rai, ya koya maka ababen da da baka iya ba. In da baka da soyayya baka son kowa, kuma in ba mai yi ne don Allah ba, to sai ka ga ba ruwanka da kowa. Amma wannan zai tarbiyanka dole ka saba kyauta. Wa yuhadhibul akhlaqa, zai tace ɗabi'u. Wa izharuhu tabi'i, ya ce sannan bayyanar da shi ɗabi'a ce, wa idmaruhu taklifi, wai ɓoye shi kuma wahalar da kai ne. Tunda ɗabi'an ɗan adam ne an halicce shi, shi yana ga kawai in kana yi ka bar kayanka a fili kowa ya sani, amma kai ta cewa za ka ɓoye to ka wahalar da kanka ne. Shi kansa ƙoƙarin ɓoyewan wahala kake ma kake sa kanka a ciki. Wa qala al-akharu man lam yuhayyij nafsahu bis-sawti ash-shaji wal wajhi al-bahi fa huwa fasidul mizaj. Wai duk wanda Bai ji yadda ransa daɗi da murya mai daɗi ba da ganin fiska kyakkyawa, fa huwa fasidul mizaji, to wannan bashi da lafiya, ya hataju ila ilajin, yana buƙatan magani. Wanshadu fi dhalika, a cikin haka suka rera waƙa: idza anta lam ta'shaq wa lam tadri mal hawa fama laka fi tibil hayati nasibu. Wasu za mu ga rubutun yakan canza, wani na sama yakan dawo ƙasa ko? Yace idza anta lam ta'shaq wa lam tadri mal hawa, wai idan baka yi soyayya ba, baka san me ake kira soyayya ba, fama laka fi tibil hayati nasibu, wai to baka da rabo a cikin more rayuwa, bi ma'ana rayuwar duniya ba a more ta da kai ba. Wannan yana kawo maganganun su ne duka, ba malam shi yake kawo ba. Ana kiran wayannan dalilan shubuhat. Shubuhat akwai su hatta a cikin addinai, wanda wani zai kawo maka shubuha sai ka ji shi kaman hujja ne, to amma da zarar aka ware shi, shi yasa malam daga ƙarshe zai zo ya bi wayannan ababen da suka kawo, ya yi martani, ya yi raddi a kai, raddi yadda mai hankali zai gane cewa ba abin da suke faɗa ba haka ba ne. Wa qala al-akhar, wani ya ce idza anta lam ta'shaq wa lam tadri mal hawa fa anta wa'irun fil falati sawa'u. Yace idan baka yi soyayya ba kuma baka san me soyayya ba, ya ce to kai da jaki da yake yawo a daji sawa'un, duk ɗaya ne. Wa qala al-akhar, ɗaya ya ce idza anta lam ta'shaq wa lam tadri mal hawa fa qum fa'talif tibnan fa anta himaru. Yace in baka yi soyayya ba, baka san me ake kira soyayya ba, ya ce to kawai ka tashi ka je ka fara cin dusa saboda kai ma ka zama jaki. Wa qala ba'd al-ushaqi ulul iffati was-siyanati, wani cikin su su kuma wanda yake ulul iffa, yana da kame kai, wasiyana, yana da tsare kai, shi kuma a cikin nasa yana cewa iffu tashrufu, ku kame kai za ku ɗaukaka, washaku tazfaru, ku yi soyayya sai ku ji daɗi. Wakila li ba'd al-ushaqi ma kunta tasna'u law dhafirta biman tahawa. Yace an tambayi wani cewa da zaka, an tambayi wani cikin wayanda suke soyayya, da zaka samu dama akan wacce kake so me zaka yi? Fakala, sai ya ce kuntu umatti'u tarfai bi wajhiha, ya ce kawai zai ji daɗi ne da ganin fiskanta, wa urawwihu qalbi bi dhikriha, sannan kuma zai ji yadda zuciyan shi daɗi da ambaton ta, wa hadithihi da kuma hiransa, wa asturu minhu ma la yuhibbu kashfahu, sannan kuma zai suturta daga gare shi ma la yuhibbu kashfahu, abin da baya buƙatan yaye sa, wala asiru bi qabihil fi'li ila ma yanqudu ahadahu, sannan kuma ba zai tafi zuwa ga warware alkawarin shi ba akan dukkan alkawuran da suka yi. So malai yana kawo mana dai wayannan baituka a babin dalilai ne wayanda suke batil, ababe ne wayanda suke shubuhat, shubuhohi ne. Shi shubuha kullum yakan shiga cikin zuciya, idan ya samu babu dalili a cikinta to sai ya samu wuri ya zauna. Shubuhohi su ne hujjojin shaiɗan da yake baiwa ɗan adam a nan duniya. Amma duk lokacin da dalili ya zo daga Allah, daga manzo Allah sallama, sai ka ji ya warware maka shubuha kaman hasken rana lokacin da ta ɗaga. So don haka zai ci gaba da kawo muna wayannan shubuhat nasu, sannan daga ƙarshe sai ya kawo abin da yake shine daidai akai. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan su, wayanda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.